Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kuke tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina wuni?
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girkin na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Na kira ka ne domin mu sake tattaunawa. Dan na ji a jikina kamar kana nema na.
A zahirin gaskiya bana neman ki. Amma da na ga kin kira ni sai na tuna cewa ina neman taimakon ki.
Ina ka shiga kake so ka fita?
Ina cikin matsala ne. Nake son fita.
Kake so ka fita ko kake so a fitar da kai?
Inda a ce zan iya fitar da kaina, ba zan zo inda kike ba.
Yauwa ɗan gari, ka gyara maganarka.
Ina so a fitar da ni.
Kamar yadda na faɗa maka ko da yaushe, ina zaune zaman jiran ka, me kake so?
Ina son kuɗi.
Miliyan nawa kake so? Ka faɗa min ko nawa kake so. Amma fa ina da sharaɗi na.
Ina kokwanto da dalilin aurena da kike sanya. Na kasa gamsuwa da bayaninki.
Duk da na rantse maka ba za ka yadda ba?
Ki ara min kuɗin nan.
Ba zan iya ara maka kuɗi ba, sai dai in baka mu yi aure. Idan baka sa hannu akan wannan takardar ba, za ka iya rasa auren Fatima. Amma idan ka saka hannu akan takardar nan za ka samu Fatima kuma tare da ni.
Ya aka yi kika sani?
Ai na gaya maka komai na rayuwarka ina bibiyar ka, a tafin hannuna kake. Me ra'ayinka? Ba mu da lokaci.
Idan har zan samu wannan adadi, na amince.
Miliyan 20?
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu-dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Wannan shine farashin ka?
Shine farashi.
Ban bairon hannunka. Gashi. Duk branch ɗin da ka je, za su kira ni domin tabbatarwa. Ni kuma zan sa su baka.
Na gode.
Ba kai ne da godiya ba Haidar, ni ce da godiya.
Zan iya tafiya?
Kafin ka tafi, muna buƙatar mu tattauna yadda aurenmu zai kasance.
Ina so in sanar da mahaifina domin shi ne waliyina. In ya so sai ki ba mu lambar wayar waɗanda za a nemi auren a hannunsu.
Kar ka damu, za su kira ka domin tabbatarwa. Amincewa ka kawai za ka jaddada musu.
Ina roƙon wata alfarma a gare ki dan Allah.
Wace alfarma ce kuma mijina?
Ina so a ɗan jinkirta wannan auren har in tare da matata samu natsuwa tukuna.
Gani.
Zauna mana.
Na ma yayi baba, ban takura ma ba.
Masha Allah. Kin san me yasa na kirawo ki?
A'a.
Mariya, abin da yasa na kirawo ki shine ina so in ja hankalinki akan wannan aure. Ba don komai ba, ina jin raɗe-raɗin cewa ba kya so, kuma kin ci alwashi. Shi aure nufi ne na Allah, shi ya ƙaddaro wannan aure. In ba dan ya ƙaddaro shi ba, wallahi duk duniyan nan in za ta taru ta ce sai an yi ba za a yi ba. Ina son ki haƙuri kamar yadda na san ki. Ki rungumi mijinki da kuma jariri da aka bar maki cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
To.
Sannan zan samu wani abu baki, kuma mun yi waya da Haidar ɗin cewa yana nan lafiya. Ki kwantar da hankalinki.
To.
Shi ma Haidar ɗin an jima za mu yi waya da shi, mu ji halin da yake.
To.
Ita kuma Balaraba, Allah ji kanta, ya rahamshe ta, ya sa halayenta na kirki ya bi ta, kurakuranta Allah ya yafe mata. Dan Allah, dan Annabi, ina roƙonki ki zama mai haƙuri. Shi fa mai haƙuri a rayuwa shi yake cin nasara, domin umarni ne.
To.
To, shikenan. Daman wannan shine dalilin kiranki. Allah ya miki albarka. Ina jaririn?
Yana hannun Marka ana mishi wanka, kuma ba shi da kaya. Sai 'yan kayan da Balaraba ta siya mishi da ba su fi kala uku ba.
Shikenan. Za mu yi magana. A ci gaba da amfani da su.
To.
Shikenan Mariya, ki je. Allah ya miki albarka.
Tashi ki je.
To.
Wannan maganar da kake faɗa ba za ta yiwu ba.
Za ta yi mana idan kin ga dama.
Idan kuma ban ga dama ba?
Zan roƙi alfarmarki har sai kin ga dama.
Ni komai nawa tsare yake.
Shi aure ba abu ba ne na gaggawa.
Ai talaka ne kaɗai yake tanadi idan ya tashi aure. Kana da miliyan 20 a hannunka? To wane kuma shiri za ka yi? Kaga, ni fa ban nemi komai daga gare ka ba. Ban nemi laifanka ba. Kawai kai ɗin nake da buƙata.
Idan har kuɗin suka shigo hannuna, zan aure ki nan da kwana 3.
Na uku?
Kwana 3.
Idan kuma aka samu matsala fa?
Ki karɓe kuɗinki.
Fiye da haka ma zan ɗauka, Haidar. Tubalin rayuwata an gina shi ne da amana tare kuma da ɗaukar fansa. Ba na raina fansa da ƙanƙantarta. Idan kuma na tashi biya har da riba nake ƙarawa.
Na amince, nan da kwana 3 zan aure ki.
Zan jira ka masoyi. Ina mana fatan alkhairi.
Na gode.
Shege. Allah yadda ba za ka kai labari ba.
Ba mun gaji ba.
Gaskiya gayan nan ya raina mana hankali. Ya bala'in raina mun hankali. Amma kuma da ba haka Haidar yake ba. Da duk abin da na ce yake shine ma daman da na samu har na ɗaura shi a wannan duk cakwaken da yake ciki.
Yanzu me ya kamata a yi saboda muna da abubuwan yi da yawa?
Na kira shi ya ce gashi nan zuwa, so ɗan ƙara jira kawai za ku.
Kai mu ba muna da gwarama ba wani zama da zamu yi kawai shine a yi abin da za a yi kawai a wuce gurin.
Fitar da shi kawai ya gane.
Yanzu abin da zai faru kawai wucewa za ku yi. In ya so muna haɗuwa da shi kawai sai in kira muku. Amma fa za ku wuce da kayan nan dan kun gani ba zan riƙe wannan kayan hannuna ba.
A to amma ai ka san za ka iya ɗan bamu wani abu tunda tun safe muke zaune a nan muna jiran ka.
To kuma haka ne. Shi
A kai ƙarya ne wallahi, wannan sun yi kaɗan Allah wallahi.
Abin da na gani kenan. Fita mana. To abin da kuka zo yi kun yi ne? Wannan aikin fa ba a fai komai ba fa. Kawai zama zuwa zama kawai muka yi kuna kallo bai zo ba ni ma wannan kun yi aikin da aka zo kuka zo yi ne?
Eh kuma fa haka ne.
A'a.
To duk yadda ake ciki kawai ka jawwalo mu.
kawai za ku An gama. Abokina, ina ka shiga ne? Ai ka san ni da kai aikin mu ɗaya ne, yanzu ma a kansa na kira ka. Ai na san kana ɗaukan haske abokina, yanzu ma ina ta kiran wayansa ya ƙi zuwa. Me ya faru? Abokina, ba ni labari me yake faruwa. Ina majalisa yanzu. An gama, ka ɗauka kawai yanzu gani kusa da kai. Haidar kenan. Ina shiga farin ciki in ji ka a masifa. Ai ina jin daɗi, zuciyata tana haske in ji baka cikin kwanciyar hankali. Ɗin banza kai ka isa ka zo har gari ka same mu, kai arziki muna kallon ka. Ai masifa ma yanzu ka fara gani. Yanzu zan yi duk yadda zan yi in je in ji labarin wannan masifa kuma yake ciki yanzu.
Amaryar lalle, amaryar lalle, gari ya waye, yanzu ido ya buɗe, kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi, inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne, gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne, sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo, lokaci.
Shi ne alƙali, shi ya yaye ruɗani.
Ke?
Na?
Ba kin ce ba la'asar zai dawo ba? Yana ina?
Eh, dama ya ce min idan da yiwuwar hakan yau zai kira ni.
Wannan dai wannan auren naki kamar wasan yara. Na kamar ki shigo da kuɗi a hannunki ko?
Eh, na shigo da
Na menene kuɗin?
Dama abokin Haidar ne Mudan ya kawo min su, ya ce ne amfani da su.
Kenan da ban tambaye ki ba. Haka zaki shiru ba za ki gaya min ba ko? To kuɗin nawa ne?
5,000 ne.
Ina suke? Samun su a hannuna.
Suna ɗaki.
Au, suna ɗaki? To je ki ɗauko. Ah, kin ga ya. Aikin banza, aikin wofi. A haka zan rage asara. Asaran wahalar da na sha da kuɗin da na kashe a wannan tsinannen auren naki. Wallahi haka zan rage asara. Wallahi ba zan haƙura ba, ba zan yi asara ba. Eh, haka zancen banza, zancen wofi. Tunda baki da ta baki da kunya, ina magana kina sa idon ki cikin nawa saboda kin fi son miji walakantaccen aure. Ke ba nake jira ko sai na shigo da kaina ɗakin baki gansu ba.
Ah, Hajiya, ai yanzu nake cewa abubuwa sun miki yawa, ina ta son in wuce.
Ina so in tambaye ka, Mudan.
Ina sauraron ki.
Me yasa bakin ciki da ƙyashi da hassada ya yi wa mutanen mu yawa yanzu?
Ban gane ba.
Yanzu duniya ta lalace. Idan mutum ya samu ci gaba na rayuwa, sai ka ga abokanan shi ko ƴan uwan shi waɗanda suke kusa da shi su suke mai bakin ciki. Sai ta nuna mishi ƙiyayya har sai sun ga ya faɗi ƙasa, kamar dai Haidar da kai. Na lura ƙiyayya ce da hassada da ƙyashi su suke damun ka har ka taimaka min akan abokinka.
Ba haka bane ba. Kawai na yi ne don ki cimma burinki akan abin da kike so ki.
Da na ce zan biya ka kuɗaɗe ba?
Amma Hajiya, me ya kawo wannan maganar?
Zuciyata da rayuwata a buɗe suke. Idan zan so ka, zan so ka, idan ba zan so ka ba, zan ƙi ka. Kai tsaye nake tunkara komai, ba wani kewaye kewaye. Amma cin dunduniya ɗabi'a ce mafi muni, musamman ga wanda ka yarda da shi.
Wato na fahimci kina ta wannan kewaye kewayen ne don kake biya ni kuɗin aikin da ni miki.
Ka duba account ɗinka.
To amma me yasa kike wannan maganar?
Ba magana ba ce kawai, har da gargaɗi.
Gargaɗi kuma?
Ƙwarai kuwa, domin a yanzu abokinka ya riga ya kusa zama mijina. Idan wani abu ya samu mijina daga gare ka na rashin jin daɗi, wallahi da kaina zan ɗauki mataki. Kar ka damu, ba zan taɓa gaya masa duk wani abu da muka ƙulla ba. Wallahi idan ka sake yunƙuri na cin amanarsa, ni da kaina zan ɗauki mataki a kanka. Na barka lafiya.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data, tushen sadarwa.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Me yasa kake irin wannan maganan, Haidar?
Saboda ni talaka ne ba mai kuɗi irin ku ba.
Duk wanda ya ce yana son ka, ya shirya zama da kai a kowane yanayi.
Shi aure dai magana ce ta hidima.
Babu wani abu da za mu nema mu rasa a rayuwa.
Ba lallai yadda muke yau haka za mu kasance ba a gobe.
Eh, amma kuma mu ne yau ɗin, kuma mu ne gobe.
Ai idan mu ba mu canza ba, yanayi kuma zai iya canzawa.
Me yasa kake wannan maganan, Haidar? Ko kana so ka sama wa kanka dalilin rabuwa da ni ne?
Ai idan kika ga mun rabu ni da ke, to sai dai in ke ce kika rabu da ni.
Me yasa kake wannan magana?
Ina so mu fuskanci gaskiya ne, saboda lallai rayuwarki ta fi ƙarfin tawa. Kuɗin kayan kwalliyarki kaɗai nakan shafe tsawon lokaci ban samu kuɗinsu ba. Sannan kuma suturarki ƙwaya ɗaya tak za ta saye dukkan suturun da nake sawa.
To sai aka yi yaya?
Sai hakan ya saka min tsoro a cikin zuciyata. Ina gudun kada na kasa ɗaukar nauyinki, a ƙarshe kuma na rasa ki.
In dai wannan shine damuwarka, to ka daina wannan tunanin don Allah. Saboda ni na yadda na amince zan zauna da kai ko da babu abinci babu abin sha. Zan zauna da kai ko da babu sutura. Kai, ko da a kango za ka ajiye ni. Zan zauna saboda ina son ka.
Ban taɓa fuskantar soyayya irin taki ba a rayuwa.
Haka ɗabi'ar Fatima yake. Idan tana son abu, tana son shi ne da duk rayuwarta. Haka kuma idan tana ƙin abu, tana ƙin shi ne da duk rayuwarta.
Soyayya ce ta haɗa mu, kuma za mu rayu a kanta. Na miki alƙawari zan kula da ke iyaka ƙarfina, sannan zan zame miki farin ciki. Damuwa ba za ta taɓa samun gurbi a cikin zuciyarki ba.
Ina sauraron ka, Haidar. Me kake tunani?
Hanyar da zan faɗa miki maganar nake tunani.
Har akwai wata magana da kake tunanin faɗa min ita?
Maganar tana da nauyi ne.
Kar ka damu. Duk nauyinta kaina zai iya ɗauka.
Matsalar ba kanki za ta shiga ba. Zuciyarki za ta tafi kai tsaye idan na furta ta.
Zan iya ɗauka.
Yanzu me da me ya kamata mu tsara na bikinmu?
Shi ne maganan da za ka faɗa min?
Eh.
A'a, ba wannan bace gaskiya, kawai ka faɗa min.
Gashi na faɗa miki?
Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Wallahi ba shine abin da kake so ka gaya min ba.
Kin yi gaskiya. Ba shi ba ne.
To me kake so ka faɗa min?
Kina da kyau, kina da hankali, kina da asali, kuma kina da kuɗi. Uwa uba kina da addini. Duk wasu abubuwa da ake nema a wurin mace kin haɗa. Abin ya yi min yawa.
Haidar.
Na'am?
Me kake son faɗa min ba wannan ba ne?
Zan faɗa miki daga baya.
Ba na son jan rai. Yanzu zan iya shiga damuwa in shiga zillimi akan wannan maganar.
Alkhairi ne ba sharri ba, kuma zan baki satar amsa don hankalinki ya kwanta.
To ina jin ka, bani.
Akan aurenmu ne, ina so ne mu tattauna yadda zamanmu zai iya kasancewa.
Ka tabbata?
Na tabbata.
To shikenan, babu damuwa. Duk lokacin da ka shirya sai mu yi magana.
Yau watawan.
Tabbas Haidar ya so gaya min wani abu. Da na matsa masa ya gaya min, na san da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. Duk da haka, na shirya zama da shi ta kowane hali.
Duk da haka zan zauna da shi a kowane hali.
Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori, wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke buɗewa. To ma'aji ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa. Kuskure.
Na wuni.
Lafiya kalau Fatima, ya kike?
Ba lafiya ba.
Fatima, ki haƙuri. Na san duka waɗannan abubuwan da suka faru ni ne na ja miki.
Duk abin da ya faru ya riga ya faru. In ɗauko kayana ne mu tafi?
Abin da zai faru gobe, ina so ku aika wancan gidan a kwaso kayanki saboda za mu canza gida.
Ba a samu wajen zaman ba ne?
A'a, kin san dama gidan sun ba mu shi aro ne, yanzu kuma sun ce suna son kayansu, sun karɓa abinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri Fatima. Kin san ita rayuwa haka take, duk wata nasara da za ta tunkare ka tana zuwa da irin nata ƙalubalen.
Ai abin ne yayi yawa.
Fatima, kar ki ƙosa. Komai yana dab da zuwa ƙarshe.
Ina jin tsoron kar wannan matsalar ta rusa mu. Madadin mu mu yi ƙoƙarin ganin bayanta, ita take ƙoƙarin ganin bayan mu.
In dai har mun tsaya akan soyayyar mu, to ina mai tabbatar miki da cewa babu wani abu da zai iya raba mu.
Soyayyar ce ma za ta rusa mu.
Soyayya kuma? Wace irin soyayya?
Soyayyar da kake yi wa 'yar gidan masu kuɗi. Na sani, kawaici kawai kake yi min.
Haba Fatima, me yasa kike faɗin wannan maganar?
Saboda ba zan ci gaba da ɓoye maka damuwata ba Haidar. Na tabbata idan aka duba ni za a ga jini na ya hau, kuma kai ne ka jawo mu.
Fatima, ki haƙuri.
Na gaji da sauraron wannan kalaman naka kullum. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Na yi tunanin haɗuwata da kai a cikin rayuwata shi zai sa ni na samu sauƙi, ashe ka zo ne kawai ka lalata rayuwata.
Haba Fatima, ina yin iyakan ƙoƙari na wajen ganin cewa na samu mana mafita. Kada ki sare min gwiwa.
Ƙoƙarin faranta mata da ka zalunce ni, ka cuce ni Haidar.
Fatima! Fatima!
In kawo muku shi.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Ya ake ciki ne dan gidana?
Wallahi ai na gaya ma da yanda ake ciki.
A to ai na san yadda ake ciki, kawai ƙarin bayani nake so ka bani.
Wallahi baban Fatima ne ce ya cire duk wani taimako da yake ma Haidar shi da Fatima. Ya ce tun daga kan muhalli, abincin da za su ci, hatta kuɗin maganinta, ya ce kula da matar shi, ai shi yake da haƙƙin kula da ita.
Dala da gaske kake faɗa mana magana?
Wallahi tallahi da gaske nake faɗa maka.
Ka ce yanzu mutum ya shiga saratsi kenan.
Ba ƙarami ba, ba ƙarami ba.
Ya na ganka wani iri ne, me yake faruwa ne?
La kaina ne ke mun ciwo.
Ayya, sorry, Allah ya sauke.
Ni bari in wuce.
A'a, bari dai mu wuce, yanzu ina mutum yake?
Can na baro shi, ba mu daɗe da rabuwa da shi ba. Mu je?
To mu je, ni ma dama wannan gulmar ce fa ta kawo ni.
Ai na sani, magulmacin banza, magulmacin
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Wace ce?
Mariya ce.
To, samu guri jira nan ina zuwa.
To.
A'a, Allah da iko yake.
Barka da rana.
Yawwa, sannu dai. Yanzu ake tafe? Ice ko dai lafiya?
Malam, guba na zo ka bani.
Guba? To, ina jin ki.
Ɓeraye ne suka dame mu a gida, manya-manya. Suna hana mu barci, kuma mun saka musu magani. Suna gane warinsa ba sa ci. Shine malam na zo ka bani wannan gubar da ka taɓa bayarwa aka saka wa karen da yake cizon yara. Na ga gubar ba ta da wari kuma ba ta da ƙamshi. Ko an saka a abinci ma ba za a gane ba.
Kina ganin ba komai?
A'a malam, na tabbata ba komai.
Shi kenan, bari mu gani. Bismillahir rahmanir rahim. Yawwa. Yawwa. Allah da iko gashi ko? Amma da sharadi. Kada ku yadda ku ajiye shi inda yara ko wasu kaji kuna za su ci. Kin gane ko? Ki ji da kyau fa. A kula da yara. Ya muka ji rashin Balaraba. Kai, Allah ya ji kanta da rahama.
Amin.
Allah ya rahamta mata. Wallahi ba mu ji daɗin abin ba wallahi.
Malam, gashi.
Ah, to Allah da iko yake. Wanda wani abun nan, to madalla.
Na gode.
Madalla, to madalla, sauka lafiya. Yawa, Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taimaka. Madalla. Yawa, sauka lafiya.
To, madalla.
Madalla. Allah ya kawo wani.
Ina gaya masa yana ganin wasa nake ko? Wallahi ni ce ajalinka, Haidar.
Fatima, ki haƙuri.
Na gaji da sauraron wannan kalaman naka kullum. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Na yi tunanin haɗuwata da kai a cikin rayuwata shi zai sa ni na samu sauƙi, ashe ka zo ne kawai ka lalata rayuwata.
Haba Fatima. Ina yin iyakan ƙoƙarina wajen ganin cewa na samu mana mafita. Kada ki sare min gwiwa.
Ƙoƙarin faranta mata da ka zalunce ni, ka cuce ni, Haidar.
Fatima! Fatima!
Kai nake saurari.
A yi haƙuri Alhaji. Na san na aikata kuskure.
A yi haƙuri? To yanzu Haidar, idan kai kake da 'ya aka yi mata haka, wani irin hukunci za ka yi?
A yi haƙuri.
Duk da dai cewar ka sani, sannan ma mu ma mun sani, Fatima ba sa'ar aurenka ba ce. Amma kasancewar ta zaɓe ka, Haidar, muka yi maka dukkan alkhairi in order to maintain her value, dignity and image don mu mutunta ta, muka ba ta aurenka. Amma a yau wai kai ne zaka kasa kare mutuntakar ta irin haka?
Ban san ta yaya zan yi muku bayani ku fahimce ni ba. Amma wallahi wallahi ina son Fatima, son da ko kaina bana yi wa shi.
Kai, tsaya Haidar. Ka adana waɗannan kalmomin naka sai ka haɗu da ita shashashar ka gaya mata. Amma ni mahaifinta ubanta, wannan kalmomin ba za su tasiri a zuciyata.
Ai talaka ne kaɗai yake tanadi idan ya tashi aure. Kana da miliyan 20 a hannunka? To wane kuma shiri za ka yi? Kaga, ni fa ban nemi komai daga gare ka ba, ban nemi laifinka ba. Kawai kai ɗin nake da buƙata.
Idan har kuɗin suka shigo hannuna, zan aure ki nan da kwana 3.
Na uku?
Kwana 3.
Idan kuma aka samu matsala fa?
Ki karɓe kuɗinki.
Fiye da haka ma zan ɗauka, Haidar. Tubalin rayuwata an gina shi ne da amana tare kuma da ɗaukar fansa. Ba na raina fansa ƙanƙantarta. Idan kuma na tashi biya har da riba nake ƙarawa.
Na amince, nan da kwana 3 zan aure ki.
Zan jira ka masoyi. Ina mana fatan alkhairi.
Na gode.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe. Kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi. Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne. Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne. Sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo. Lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya. Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori. Wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke buɗewa. To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa. Kuskure mi gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya.